Shi kai mu sati ɗaya ba fushi muke ba.
Da yanzu an gama.
Da tuni Baba ya ci zaɓe.
Hello ƙawata.
Wai ina kika shiga ne? Tun ɗazu nake ta kiran wayanki a kashe. Me yake faruwa?
A wallahi sai dai network, amma ni wayana a kunne take.
To yanzu ya za a yi da maganan zuwa campaign office?
Kin ga ƙawata, ni fa wallahi ba zan zaɓi PDP ba. Wallahi ni Baba Buhari zan zaɓa.
Baba Buhari? Saboda me yasa?
Domin Baba Buhari ya yi mulki a baya, ba taɓa kama shi da almundahana da kuɗaɗen jama'a ba. Amma Atiku ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa lokacin Obasanjo, kuma ya yi sama da faɗi da maƙudan kuɗaɗen wutar lantarki na Najeriya.
Gaskiya ne.
Sannan tarihi ya nuna cewa Baba Buhari gidajensa guda biyu ne rak a duniya, Daura da Kaduna. Atiku kuma yana da gidaje sun fi 100. Wasu a Legas, wasu a Abuja, wasu a Ingila, wasu a Amerika, ke har ma da Dubai. Kin ga kuwa Baba Buhari ya fi Atiku nagarta. Domin shi Baba Buhari ba ta kanshi yake yi da 'ya'yansa ba, ta mu talakawansa yake.
To yanzu kuma ya zaki da kuɗaɗen jam'iyya da aka baki?
Kuɗi? Kuɗin da PDP ta bani? Ai kuɗin da PDP suka bani kuɗinmu ne da suka wawura. Kin ga kuwa sun bani kuɗi sai in zaɓi wanda ya fi cancanta.
Na ji.
To ina gaya miki, wallahi in kika zaɓi PDP, kika ƙyale APC, wallahi Allah ba zai barki ba sai ya tambaye ki.
To kin ji? Wai Lare ta bar jam'iyyar PDP ta dawo APC. Wai sabida Baba Buhari ya fi Atiku nagarta.
To ai ni na daɗe ina faɗa muku cewa Baba Buhari ya fi Atiku nagarta, sabida kun manta shekara 4 da suka wuce a baya irin tashin hankali da aka shiga a nan arewan mu. Da a yanzu mu kanmu ba mu isa mu zo nan gurin mu zauna a wannan lokacin ba. Sannan kana tafiya baka san waye ke tafiya a bayanka ba, baka yarda da kowa ba. A daidaita sahu ne kana tunanin waye zai zo ya zauna a kusa da kai. Gaba ɗaya ba mu yarda da junanmu ba. Haba, ai ya kamata mu 'yan arewa mu samu mu san me za mu yi. Zaɓen Buhari shine kwanciyar hankalinmu, shine samun lafiya, don ya kawo mana zaman lafiya a arewa. Kin manta Atiku ya ce zai sai da NNPC, sa'annan kana gidan kanka zaka koma na haya. Haba, ai ya kamata mu mutanen Najeriya mu san 'yancinmu, mu zaɓi APC, mu zaɓi Baba Buhari. Shi sa kamata ya mu zauna mu nutsu mu san wa za mu zaɓa, mu san waye zai kawo mana canji da ci gaba a Najeriya da zaman lafiya.
Kuma fa gaskiya na yarda da shawara. Gaskiya na gode wa Allah da aka ɗaga zaɓen nan. Ba don wannan maganganun naku ba da Atiku zan dangwalawa.
Gaskiya da kin tafka kuskure.
Amma na gode wa Allah da yanzu kuri'ata na Baba Buhari ne. Sabida nagartansa da ake faɗa da kuma alƙairin da ake faɗa kan Baba Buhari, gaskiya ni ma shi zan dangwala.
Allah shi